Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a jam'iyyar Labour Peter Obi ya ce da jam'iyya mai mulki ta APC ta damu da ci gaban ƙasa, to da ta bawa Farfesa Yemi Osinbajo tikitin takara maimakon Tinubu, domin Najeriya a yanzu tana buƙatar shugaba mai cikakkiyar lafiya ne da aiki tuƙuru. Biyo bayan yin watsi da jam'iyyar Labour da babban mai shari'a a kotun sauraron ƙararrakin zaɓen shugaban ƙasa ya yi a yau Laraba, fusatattun mabiya jam'iyyar sun so yi wa Lamidi Apapa da ke ikirarin shugabancin jam'iyyar rotse dalilin kawo yamutsi da ya yi a wannan ƙara da suka shigar. Sanata Godswill Akpabio ya roƙi tsaffin sanatoci da su dage wajen taya shi da Barau Jibrin addu'a, domin abin da suke hangowa a wannan siyasar ta kasuwar zazzafar buƙata daidai yake da yaƙi tsakanin abokan gaba. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya bada dama. A yau Laraba ma kotun sauraron ƙararrakin zaɓen shugaban ƙasa ta sake zama, kuma an ɗora da sauraron koken jam'iyyun da suke da shakku ko kuma dai suke ƙalubalantar nasarar da hukumar zaɓe INEC ta miƙa wa Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC a matsayin halastaccen wanda ya lashe babban zaɓen da aka yi a watan Fabrairun da ya gabata. Sai dai kuma babban labari mai ɗaukar hankali shine yadda Lamidi Apapa, wanda ya yi ikirarin shugabancin jam'iyyar Labour, ya halarci zaman kotun tare da sukar kalaman daraktan kwamitin yaƙin neman zaɓen Peter Obi, wato Akin Ashetakun, a dandamalin wannan kotu, lamarin da ya janyo barkewar hayaniya tsakanin su da sauran magoya baya. Hayaniyar dai ta janyo bambanta haƙƙin tsayawa domin wakilcin jam'iyyar tare da samun da'awa daga ɓangarori biyu kan ikirarin samun sahihin wanda ya zo a madadin jam'iyyar, lamarin da ya sanya kotun mai alƙalai biyar ƙarƙashin jagorancin Justice Haruna Tsammani ta zartar da hukuncin yin watsi da ita jam'iyyar Labour a cikin wannan shari'a, sakamakon rashin sanin tartibin wanda za ta yarda da da'awarsa a matsayin halastaccen wanda ya wakilci jam'iyyar. A sakamakon wannan ne kuwa wata sabuwar ƙurar ta sake turnuƙewa, magoya bayan jam'iyyar suka fusata har ma suka so yi wa shi Lamidi Apapa rotse, sai da ƙyar 'yan sanda suka ƙwace shi aka fitar da shi daga wannan kotu. Da alama dai lissafin shari'ar zai iya sauyawa bisa ga hasashen masu tsinkaye kan irin sakamakon da za a samu. Domin dai kamar yadda aka sani, Peter Obi da ya samu ƙuri'u 6,101,533 yana cikin waɗanda suka shigar da ƙara suna ƙalubalantar jam'iyyar APC da ɗan takararta Bola Tinubu da kuma ita kanta hukumar zaɓe INEC, bisa abubuwan da yake zargi an tafka na kurakurai, wadda a cewarsa shi ya kamata ma a ayyana a matsayin zababben shugaba. Ko a wani labarin mai alaka da wannan, cikin wani faifan bidiyo an jiyo shi Peter Obi yana cewa da a ce jam'iyyar APC da gaske suke yi wajen kishin talaka da ci gaban ƙasa, da sun miƙa tikitin takarar jam'iyyar su ga mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo. Tunda dai a wannan kadami ƙasar tana buƙatar jajirtaccen shugaba mai cike da ƙoshin lafiya. Peter Obi yana wannan lafazi ne a wajen wani taron murnar ƙarin shekara ga Dele Momodu da aka yi a birnin London na Birtaniya. Yana mai cewa shi kullum damuwarsa yadda za a ɗaga darajar Najeriya ta fuskar mulki, wanda kuma dalilin da ya sanya ya ƙalubalance su kenan, amma sai suka kasa bayar da tikitin takarar su ga jajirtacce, wanda iya hakan alama ce ta cewa ba su shirya ciyar da Najeriya gaba ba. Idan dai za a iya tunawa, Bola Ahmed Tinubu ya kayar da abokanan takararsa a zaɓen cikin gida da suka hada da shi Yemi Osinbajo da Rotimi Amaechi, wato tsohon ministan Sufuri, wanda kuma bayan kaɗa ƙuri'a a zaɓen duk gari ya bawa Atiku Abubakar na PDP da shi Peter Obi na Labour Party ruwa. Kuma duk da samun sanarwa a hukumance daga INEC kan cewa Tinubun shine mai nasara, amma hakan bai sanya gwamnatin Amurka shigowa jerin waɗanda za su taya shi murna kan wannan nasara ba. Lamarin da shi ma yake alamta wata daban a gefe na daidaita alakar diflomasiyya idan kana maganar siyasar duniya. A yayin da ya rage ƙasa da makonni 2 a yi rantsuwa tare da girka sabuwar gwamnati, watakil dalilin kenan da ya sanya aka jiyo Bola Tinubu cikin wata wayar tarho yana roƙon sakataren gwamnatin Amurkan Antony Blinken da ya taimaka su goyi baya tare da ƙarfafa dimokuraɗiyyar Najeriya bayan kammala wannan zaɓe, a wani salo dai kenan irin na gaisuwa gami da roƙon iri. Wata sanarwa daga ofishin zababben shugaban mai ɗauke da sa hannun Tunde Rahman ta fayyace yadda Tinubu ya yi tattaunawar wayar hannun ta musamman tsakaninsa da sakataren gwamnatin Amurkan Antony Blinken, inda a ciki ya yi wa Amurkawa alkawarin samar da daidaito da adalci ga dukkanin ɓangarorin ƙasar nan tare da ƙarfafa dimokuraɗiyya a kowane mataki. A da haka shi ma yake neman taimakon Amurka wajen goyon baya da inganta dimokuraɗiyyar Najeriya. To amma a wani martani mai zafi da ɗan takarar shugabancin ƙasar nan na PDP Atiku Abubakar ya wallafa a shafinsa na Twitter, ya ce shi fa bai ma gamsu cewa an yi waya tsakanin sakataren gwamnatin Amurkan da Tinubu ba, domin yin hakan ya saba da matsayin gwamnatin Amurkan kan zaɓen shugaban ƙasa na 2023. Jin haka ma samsam ba abin karɓa ba ne, la'akari da cewa ƙasar Amurka a matsayin ruhin demokuraɗiyya tana sane da irin abin kunyar da aka tafka a babban zaɓen 25 ga watan Fabrairun. Kenan jiyo cewa sakataren gwamnatin ƙasar ya yi wannan waya daidai yake da amincewa da gurɓataccen zaɓe wanda aka yi wa demokuraɗiyya fyaɗe a cikinsa, kuma zai ruguza imanin 'yan ƙasa da suke da yaƙini akan demokuraɗiyya cewar za su iya sauya kowane irin shugaba da ƙuri'arsu. A cewar Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, cikin saƙon da ya wallafa a shafinsa na Twitter a wannan Laraba. To amma duka dai a cikin shirye-shiryen girka sabuwar gwamnatin, idan ba a manta ba, a kwanakin nan ne labari ya karaɗe shafukan sada zumunta na zamani game da ganawar da shi Tinubun ya yi da tsohon gwamnan Kano kuma ɗan takarar shugabancin ƙasa na NNPP, wato Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda aka alakanta ganawar da shirin su na ƙulla ƙawancen tafiya tare domin gudanar da gwamnati, lamarin da ya janyo wata sabuwar muhawara tsakanin 'yan siyasa, kowa na yin irin tasa fassarar. Tun a shirinmu da ya gabata dai an ji waɗanda suka fara sukuwa da zamiya kan wannan sha'ani, wanda daga ɓangaren jam'iyyar PDP da ta daɗe tana zargin cewa daman tun a baya sun san da biyu Kwankwaso ya fito wannan takara. Yanzu haka da wannan labari ya fito sun ce ba su yi mamaki ba, domin sun san za a rina wai an saci zanin mahaukaciya, kamar yadda Abdulrashid Shehu Uba ke shaidawa duniya.
Dama a baya tun kafin wannan zaɓe na shekara ta 2023 akwai zarge-zarge da kuma kishin-kishin na wato mu'amalar su tare da sa hannun shi Bola Ahmed Tinubu wajen tabbatar da takarar shi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso domin tabbatar da jam'iyyar APC ta yi nasara. Babu wani abu mamaki, amma dai akwai tabbas abin dubawa don ka kalli halin da Najeriya take ciki a yanzu na koma baya da kuma wato matsalolin da suka addabi musamman yankin arewa, a ce wato ƙarƙashin wannan jam'iyya da ta haifar da irin waɗannan kunci, ta haifar da irin waɗannan talauci, ta haifar da irin waɗannan matsaloli daban-daban da al'umma suke ciki, kaga ɗan siyasa yana wato yin tarayya ko kuma ƙoƙarin yin mu'amala da wani abu da ya shafi wannan jam'iyya. Wannan suna ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata al'ummar Najeriya su duba, su kalli shugabanni waɗanda suke kishi kuma suke wato kallon matsalolinsu tare da ganin cewa za su fitar da su daga halin da suke ciki a cikin ikon Allah. Amma wannan ba abu ne da ya zama mai mamaki ba, kuma yana mai tabbatar maka mu yanzu abin da ke gaban mu shine kamar yadda kundin tsarin mulkin wannan ƙasa ya ba da dama ƙarƙashin jagoran mu Alhaji Atiku Abubakar Wazirin Adamawa, muna gaban kotu wajen kalubalanta wannan nasara ta Bola Ahmed Tinubu, kuma muna da yaƙini tare da tabbatar da cewa Allah yadda komai akwai farkonsa kuma akwai ƙarshen sa, kamar yadda yake akwai farkon tarihi. Muna da kyautata zato cewa ita wannan kotu za ta duba kokenmu na ƙalubale daban-daban da aka yi a wannan zaɓe domin wato bayyana sakamako tare da bayyana mai girma Waziri Adamawa Alhaji Atiku Abubakar a matsayin wanda ya yi nasara a wannan lashe zaɓe, wanda kuma za mu bayyana su a gaban kotu.
Abdulrashid Shehu Uba Sharaɗa kenan, babban mataimaki na musamman ga Atiku Abubakar a harkokin kafafen yaɗa labarai. Hatta su kansu mabiya jam'iyyar APC da suka fara ɓarje gumi kan wannan al'amari na ganawar Kwankwaso da Tinubu. Yau ma mun ji guda cikin su, wato Abbas Shehu Dan Small, yana cewa akwai mamaki a jiyo kare da tallar tsire.
Wannan abin na 'yan Kwankwasiya da Kwankwaso, wallahi akwai takaici. Mutanen nan da kuke kirarin kukuna da mutane, amma ku zo ku bige da raɓe-raɓe da san sai kun shigo cikin Jam'iyyar APC, mutane za su yarda da mu akan cewa duk wata kujera da za ta zo Kano ko wani babba a Kano da zai samu dama, wannan jagoran na Kwankwasiya ba zai so iganta in dai ba a ƙarƙashinsa kake ba, in dai ba shi kake bi ba. Yasa muka ce ana adawa da Barau, damar da Allah zai bashi a wannan kunshin zai zama na biyar a Najeriya, dan kada ya zama jagora arewa, kada ya zama jagora a tafiyar ake so sai an shigo APC. Ban ga dalili ba. Haka zalika APC zargin da take yi na an aran gizon ƙuri'u wayanda ba su da hatimi, kes yana gaban kotu, duk yana ɗaya daga cikin dalilan da yasa wannan jagora yake so ya shigo wannan tsarin na APC. An zo an yi takarar shugaban ƙasa, amma an zo an bige da ana so a shigo jam'iyya a nemi mukami. Ni inda APC tana da buƙatar wani tun kan zaɓe, jam'iyyar APC za ta buƙaci duk wanda zai taimaka mata. Tinubu ya ci zaɓensa salin alin, baya buƙatar tafiya da kowa. Duk wanda yake da buƙatar ya tafiya da Tinubu ko da APC ya zaman sa inda yake, gudunmawa ce in zai ba Najeriya ya ba da ita ta hanyar shawara. Amma haka kawai ka kwaso mutane ka rungumo ka shigo cikin jam'iyyar APC don cimma wani buri irin naka na siyasa, wannan ba mu gamsu ba. Ƙungiyar mu ta matasan arewa maso yamma ba ma goyon baya, ba mu yarda ba, ba ma so a wannan tsarin. Su zauna inda suke, mu zauna inda muke, su yi adawa a federal gamma, mu yi adawa a gwamnatin jiha. Abin da ya dace mai kyau su yaba, su ma wanda suka yi dace mai kyau mu yaba. Ba magana ba ce ta a zo za a rushe masarautu, za a zo a rushe gine-gine. Duk wannan ayyuka da suka je suka ɗauko, wannan ya rage su da mutanen jihar Kano. Mu a APC ba ma buƙatar duk wani mutum da zai zo ya ɓata tsarin da za a ciyar da arewa da jihar Kano gaba.
Matashi Abbas Shehu Dan Small kenan, ɗan siyasa a jam'iyyar APC mai mulki. To amma a wajen wasu mabiya jam'iyyar NNPP, idan ma laifukan da APC da Gandujiya suka tafkawa Kanawa ne ya sanya suke neman sulhuntawa tsakaninsa da Kwankwaso biyo bayan wancan gani da aka ce an samu tsakaninsa da Tinubu har da maganar sasanci, to fa su daina murna dan karansu ya kama zaki. Domin a cewar Nura Gambari mun gata, bikin magaji ba zai hana na magajiya ba, in dai a fage ne na kwato haƙƙin Kanawa.
Abin mamaki, abin tausayi, wai yau ɗan Gandujiya ne wai yake shiga kafofin yaɗa labarai yana cewa wai ana firgita su, ana son a nuna za a kama su, ana son a ɗaga musu hankali. To wannan kalmar taku ita muke zargi, ita ta sa kuka kai ƙara gurin Tinubu cewa ga halin da kuke ciki a Kano. To kar ku ɗauka wannan zaman da aka yi a Faransa tsakanin jagora da Rabi'u Musa Kwankwaso da zababben shugaban ƙasa Tinubu, wannan maganar rushe-rushe da wanda isai kayan gwamnati da tarabunar da zamu kafa da neman wanda idillanci aka sai kayan gwamnati, alakan mu da Tinubu ba zai hana mu ɗauki wannan mataki ba. Domin da Abdullahi Baffa Bichi bayan shine shugaban kwamitin handin oba, kuma shine shugaban kwamitin dawo da kadarar gwamnati hannun mutanen jihar Kano. Saboda haka duk wanda ya sai kayan gwamnati da wanda yake ginawa a yanzu, mun ba da shawara a dakata, ba ku dakata ba. To idan muka rantsar da gwamnati, duk mutumin da wani abu ya biyo baya kar ya zarge mu.
Amma fa magana suke ta samar da maslaha tsakanin gwamnatin da za ta zo da kuma al'ummar jihar Kano.
Ai maganar an baka jagoranci cewa mutanen Kano an ɗebi kadarorinsu an mallaka wa'yansu mutane wanda ba su da haƙƙi su mallaka. Datta Abdullahi Baffa Bichi a matsayinsa na mai amana ba zai yarda da wannan tsarin ba.
Gwamnati ba ta da iko ta bayar?
Ai gwamnatin ba haka ake ba da kayan gwamnati ba. A dokar cewa ta yi ana iya ɗaukan kayan gwamnati a yi wani abu da zai amfani al'umma, ba wai a ɗauka a ba wani mutum guda ɗaya da zai amfana ba.
Waɗanda kuma suka siya fa, suka sa kuɗin su suka gina?
Zan yi amfani da wannan.
Waɗanda suka siya suka sa kuɗi suka gina.
Ai wayanda suka siya shine hukunci zai biyo bayan su, domin duk wanda ai ba magana zalunci, ai ba za a ɗauki dukiyar al'umma.
Babu zalunci a cikin abin da za a yi musu na hukunci?
Yanzu ka je Faransu Road, ka je ka tarar yadda aka kashe ajuzuwa, yanzu ana gini nawu. Yanzu muna shaidawa al'ummar Kano.
Yanzu Bayan WTC nan ƙofar famfo, a wani lokaci aka yanka kuma aka yi gidaje?
Zan yi amfani da wannan dama.
Wai ka faɗa tukunna kafin damar Kafin damar.
Ka banni na isar da saƙo. Zan yi amfani na isar da wannan. Muna fata kuma wannan tsari wanda ake maganar za a yi tsakanin Tinubu da jagora da Rabi'u Musa Kwankwaso, idan zai zama wa mutanen Najeriya alheri a taimaki mutane, wannan tsari ba laifi ba ne. Amma kada mutanen Ganduje su ɗauka muna da alaka da su. Alakan mu da su ita ce ta murgurfanar da su a inda za a yi musu hukuncin abin da suka aikata.
Alhaji Nura Gambori mun gata kenan, hadimin siyasar gidan Dr. Abdullahi Baffa Bichi a jam'iyyar NNPP. A shirye-shiryen mu da suka gabata ma, idan ba a manta ba, an jiyo Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso yana kare gwamnatin Gandujiya da gwamna Ganduje akan alakar sa da masu hamayyar da ke ƙoƙarin fito da aibinsa, wanda wannan dalili ya janyo shigowar Sani Baleriya Sani Mai Nage yana yin martani irin na salon maganar ɗan Hausa da yakan ce mai bunu a gindi wai baya kai gudunmawar kashe gobara.
Wannan karan Musa, tunda kai faɗaɗɗen tsohon ɗan majalisa ne, ka sani alwalar kafa da lamba ma'aikatar da kai aiki ma fa mun tura a bincika mana, akwai tsofaffin katafiloli da muka ajiye na aiki da kayan aikin noma. Muna so Abdullahi Baffa Bichi da kai da makogaran Kwankwasiya Abbas Sani Abbas, ku je ku duba mana wannan alkunutun da ta faɗa mar ta 'yan ƙaramar hukumar Madobi, ita ce ta samu muka zo muke bayani. Musa, tunda ka shirya, mu ma mun shirya, tunda da 'yan ragowar kuɗi a hannunka wanda aka yi zaɓen gwamna aka baka wanda ba ku raba ba. Ka sani taliya fa ba ta azumi, dan na ji Alhaji Burin yana shekara 1000 za ku yi azumi, to mun gode wa Allah da za ku iya azumin na shekara 1000.
Wani abu kuke zargin cewar an yi ne a hukumar tasa da kuka zo kuna faɗa ga misali?
Ya zo kai mana bayani cewar ga yanda kai ka faɗi zaɓe, ko kuma ka gaya mana a ƙaramar hukumar Madobi ko a ƙaramar hukumar Kura a ina ne aka yi ma cushe na ƙuri'a, ka kasa zuwa kai mana bayani. Musa.
Yana fa kotu fa.
Musa ne ya san hanyar kotu? Ai Musa ya san hanyar kotu, ba zai zo ya zama maciji kullum yana magana akan wani ba.
Hakan ba ƙalubale ba ne ba a gare ku idan kotu ta yi duba na tsanaki kuma ta gano cewar akwai kuskure a wannan zaɓe?
Daga shi har yaransa, aikin karotar da muke so mu baka Musa, mun fasa baka aikin karotan ma, saboda da tausayin ka muke ji, yan karamar hukumar Madobi suna gaya mana baka iya azumi. Ka taka a hankali, wannan kakar ta bana wallahi ba za mu saurara muku ba.
Fitar matashin ɗan siyasa Sani Baleriya Sani Mai Nagge, sai kuma muka karɓi bakuncin Adamu Ɗan Juma Isa Bakin Wafa, yana mai yabawa Honorable Musa Ilyasu Kwankwason bisa irin wannan ƙoƙari na kare mutuncin jam'iyyar APC da gwamna Ganduje, duk da cewa an faɗi a mulki.
Shine abin da ya dace, abin da Dr. Musa Ilyas Kwankwaso yake yi, maganganu yake na ilimi. Da wahala Dr. Musa Ilyas Kwankwaso ya faɗi magana ga wannan maganan bata tabbata ba. Kuma yanda Honorable Dr. Musa Ilyas Kwankwaso haka yake taimaka 'yan jam'iyya bai daina ba. To muna kira ga sauran su ma su fito su dinga taimakawa 'yan jam'iyya na ƙasa da 'yan rediyo, kuma su kare muradu na gwamnati domin sun ci moriyarta. Muna da ƙananan hukumomi 44, amma mafi yawancin shugabannin ƙananan hukumomin nan ba ruwansu da 'yan jam'iyya na ƙasa, ba ruwansu da 'yan rediyo. Kuma 'yan jam'iyyar nan na ƙasa da 'yan rediyon nan da kullum muke magana a kansu, su ne wanda suka tallata jam'iyya, suka kare muradun jam'iyya. Shi yasa Dr. Musa Iliyasu Kwankwaso bai manta da su ba, bai kuma manta da jam'iyya ba da ya ci moriyarta, bai manta da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba. Haka Honorable Abdullahi Ma'az Baban Gandu shi ma mutum ne mai taimako, mai taimaka jam'iyya. Shi yasa a wannan zaɓen, duk da wannan guguwan, Allah ya dube shi ya taimaka ya samu dan majalisar tarayya. Saboda haka muna kira ga ainihin 'yan jam'iyya da al'umma, idan kuka ci moriyan abu ku dinga taimaka al'umma. Mai girma gwamna, ina kira gare ka, zana jarabawan NECO ana dab da rufewa. Mai girma gwamna, mai yiwuwa baka san halin da makarantu da suke ƙarƙashin KSSMB suke ciki ba, gidan malamai kenan, an kusan rufewa, amma har yanzu mai girma gwamna ba su yi rijistar NECO ba. Wannan rijistar NECO, mai girma gwamna, gwamnatin mu ta ce ilimi kyauta dole. To ya kamata mai girma gwamna a ce an buɗe musu ƙofa sun yi wannan rijistan akan lokaci.
Adamu Ɗan Juma Isa Bakin Wafa kenan, ɗan jam'iyyar APC a Kano. A nan kuwa shugaban kwamitin sa kai na karɓar mulki daga hannun jam'iyyar ta APC, Muhammad Sani Yakasai, shine ya leko yana kira ga shugaban hukumar jin daɗin alhazai ta Kano da ya daina ƙoƙarin wuce gona da iri wajen hanawa mabiya sabuwar gwamnati damar kujerun da a baya aka saba basu. A cewar sama, idan aka yi handin oba shine zai binciki irin barnar da aka yi a wannan hukuma.
Na bawa Abba Dan Batta shawara a matsayinsa na ma'aikacin gwamnati, ya kamata ya gyara, ya san cewar shi ma'aikacin gwamnati ne, cewar za a tafi aikin haji ko an ba da kujeru, ka sai da kujeru, kuma har ka ce ka yi oba, kuma baka bar wa sabuwar gwamnati kujerunta ba. Kuma mu mun san cewar a bisa al'ada duk shugabannin da suka zauna a wannan gida suna barwa wa'anda za su karɓe su kujeru, domin Matawalle ya bar kujera 3,000, Lamini Rabi'u ya bar kujera 4,000 da wani abu, Abba Yakubu ya bar wa Abba Dan Batta allocation din ma gaba ɗaya shi ya bar masa. Amma kai yanzu ka zo opposition party, mun karɓi gwamnati, kuma ka ce kai ba kujera ɗaya da zaka bari. Baka bar wa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso kujerunsa ba, baka bar wa Balaraban gwamna Abba kujerunsa ba, baka bar wa Alhajiji na Goda kujerunsa ba, baka bar wa Faruku Mai Unguwa kujerunsa ba, da sauran yan jam'iyyu duk baka bar musu kujerunsu ba, ka ce gaba ɗaya ka handame.
To dama kyauta ake raba kujeru?
Ai ba kyauta ba ne.
Ne ma aka ce ba za a ba su ba a matsayin sa na 'yan jihar Kano ko da babu wancan matsayi?
Allocation da aka bayar daga federal government, NAHCON ta bada allocation, ya kamata ka bar wa gwamna kujerunsa wanda zai zo ya ce shi ma ga kujerunsa wa'anda mutanensa za su zo su biya su hau su tafi.
Gwamnan ai bai karɓa ba ko?
Ah, to Salisu, kwana nawa ya rage? Kwana 10 ya rage.
To da kwana 10 ta rage, lokacin idan ya ba sai kaga kuma abin da zai biyo baya ba.
A'a, ai a bisa alƙalama da na je ne bincike, saboda ni yanzu amma harshashe na a yadda nake jin maganganu na cewar ma da ni zai handin oba, to kar ya tafi ya ban min rigima da alhazai.
Alhaji Muhammad Sani Yakasai kenan, shugaban kwamitin sa kai na karɓar mulki daga jam'iyyar APC Kano. Kafin mu ɗora da batutuwan siyasar Kanan, bari mu tsahirta mu leƙa jihar Jigawa domin ɗaukar kalaman Babawo Kazaure, wanda ya shigo ɗauke da suka game da wasu abokanan aiki da za su taya gwamnati a ɓangaren majalisa ta fuskar assasa shugabancin wannan majalisa ta dokoki.
Kaga wannan kare ka sifika ɗin nan an moɗi ya gaggauta neman duk 'yan majalisun da aka zaɓa ya zauna da su ya yi shawara. Wannan kare kan da aka kawo shi, ai kaga da ya yi sifikan nan fa ya yi laifi suka sauke shi, wani tudu wani gangare, kuma wai aka dawo da kare kan nan. Kuma ka san duk wata badakala da aka yi a jihar Jigawa da kare kan nan aka haɗa aka yi, shine sifika.
Amma idan ana neman ai sulhu, gwamnatin nan ta shi dan modin nan ma bata kama ba tun yanzu, ba kai ma baka gani zaka shiga layin waɗanda ake gani za su kunna mata rigima.
Ai shi ya ci ɗan majalisa, rigimar jagorancin majalisa muke. Kare kan nan duk halin da Jigawa ta faɗa da shi aka ƙasar jihar Jigawa. Mutumin nan fa majalisa fa ta cire shi akan yayi laifi, kuma aka sa aka dawo da shi. Waɗanda suka sa aka dawo da shi shine yanzu suke so su ƙaƙa bashi in an yi rantsuwa gwamnati ta tafi bisa zargi, gwamnatin ko wata 5 ba za ta yi ba, to za a samu matsala. Kuma ni duk abin da zai shafi talaka ni ba zan yadda a cuci talaka.
Kai dan majalisa ne, ba 'yan majalisa ne suke da ruwa da hurumi su zaɓi shugaban da zai musu ba?
Ni jagoran talakawa ne, kuma talakawan nan suke zaɓe. Shi yasa nake kira talakawa suna magana cewa duk ɗan majalisar da ya zaɓi kare ka, ai da Kantoga aka shiryo wannan tsarin, amma da Allah baya bacci aka rintuma Kantoga da ƙasa. To yau kuma hasashen ya koma kan kare ka, kuma kare kan nan ni na san waye kare ka, duk halin da Jigawa ta faɗa da kare kan nan.
Waye kuke zargi ya turo shi?
Yanzu shi mai girma gwamna ai lasu na ga ya kawo takarda majalisa yana nema a sahale mai zai tafi Holland, wai zai kawo harkar kiyo da nono. To mu mai girma gwamna ko Falgore ta gaya wa gawa nono ne? Ai shi mai girma gwamna duk abubuwan da ya yi ma ya sadu da yanzu sama ba daɗi asa ba daɗi. Ai kuma EFCC baka ji ta ce ranar ba da mulki za ta kama wasu tsaffin gwamnoni ba?
To Badar yana ciki?
Yana ciki dumu-dumu, zargin da muke ma shi za su fara riƙewa.
Matashi Babawo Kazaure ɗan hamayya a siyasar jihar Jigawa. Idan muka sake dawowa nan Kano kuwa, biyo bayan yadda babban zaɓen shekarar 2023 ya gudana, alamomi sun nuna an yi wa wasu kusoshin siyasar ritaya, watakil ta har abada, watakil kuma akwai sauran kallo, ma'ana nan gaba ta yiwu a zo gabar numfashin ƙarshe, tunda wasunsu kakarsu ba ta mutuwa a siyasa, kamar yadda wasu ba sa iya jure azumin faɗuwa daga gwamnati har ma sun fara ƙetare iyaka. Shin abin da aka shuka shi ake girba ne a hisabin siyasar, ko kuwa dai lokaci ma kaɗai alƙali ne da ke hukunta masu takama da jin ƙarfin ikon damawa, kuma yadda suka dama hakan ake sha da haƙuri? A wannan gaba Ismail Murtala Zawa'i ya shigo ɗauke da wani tambihi kan ire-iren misalan waɗanda yake jin sun bar abin faɗe a siyasa, ma'ana dai ba su yi ƙarshe mai kyawu a siyasar ba har aka yi musu ritaya a matsayin hukunci daga mai duka.
Kullum abin da muke gayawa mutanen da suke shugabancin al'umma su zama masu biyayya ga Allah da manzan Allah da kuma iyaye da kuma al'umma jagorori, ko a matakin ƙasa ko a matakin jiha ko a matakin local government. Kada mutum ya zama mai ɗagawa, mai gaya talakawa magana, musamman tsohon shugaban jam'iyya Abdullahi Abbas na yi kira akan kanka abubuwan da ka fito ka ringa yi tun daga farkon shigowa ka siyasa. Yau gashi ta tabbata jam'iyyar APC Ahmad Bola Tinubu baya buƙatar jam'iyyar NNPP mun kayar da ku. Duk ɗagawar da kai da kalmomin da ka faɗa na cewar kada Allah ya kiyaye, yau gashi Allah bai kiyaye ka ba, mun ka da kai har ka fara ikirarin cewar ba a isa a kore ka daga Gwale ba ko daga Ciranci ba. To ina so in tabbata maka gidanka dama gida ne na sarauta wanda aka baka aro wannan gidan tunda Abba ya gaji sarauta, jikan Galadiman Kano Yusuf ne. To wannan gidan.
Gidan naka zai zama shamakin dawakan Abba, wanda za a dinga Abba kyauta domin Abba dan ciranci ne.
Kar kuma mai sauraro ya ce maganganun da ake faɗa na maganar da za ku yi na cire-cire da rushe-rushe ta zama gaskiya.
A'a, wannan ba abin da zai hana alakar Asiwaju Ahmad Bola Tinubu da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso alaƙa ce ta ce da Najeriya gaba. Wannan ba zai hana mu binciki Ganduje ba, ba zai hana mu binciki Abdullahi Abbas ba, ba zai hana mu binciki Nasir Aliyu Ƙoƙi ba, ba zai hana mu binciki Muhammadu Garba ba, ba zai hana mu binciki duk wanda ibarna a jihar Kano ba, mu ba zai hana mu gyara jihar Kano ba. Duk inda ya kama mu rushe, dama Abba ya faɗa, duk filin makaranta ko filin asibiti ko filin kasuwa ko hanya ba zai sha a hannun gwamnatin Injiniya Abba Kabiru Yusuf ba.
To yanzu waɗannan da ka kama sunansu, kuna da hujjoji akan sun yi ta'annaci?
Duk gaba ɗaya waɗannan babu wanda bai saka Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da Kwankwasiya a cikin bala'i ba. A ƙarshe ƙarshen nan da Kwankwaso zai shigo Kano, menene ba yi ba? An rasa lafiya ba a san adadin ta ba. Kuma duk wannan abin sa Abdullahi Abbas ne. Duk abin da Abdullahi Abbas yi sala sala sai mun masa, za mu kama shi a hannu mu masa hukunci irin na siyasa. Tsarin Kwankwasiya da tsarin Tinubu, yadda muka dama haka za a haƙura a sha.
Ismail Murtala Zawa'i kenan, ɗan Kwankwasiya da ke shirin watayawa a farfajiyar sabuwar gwamnatin NNPP.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin da dukkanin abokanan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawal Alhatu da Umma Suleiman. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.